Azizan Baba, babi na 66. Bismillahirrahmanirrahim. Yanda Chena yake ba ta kulawa ya sa ta sassauta ƙiyayyar da take masa. Ranar da Abdulaziz da su Sani za su koma ƙasarsu, Amrina ta kasa komai. Ta so Abdulaziz fiye da komai, amma Dadi ya hana su aure kawai saboda bambancin addini. Ƙara tsanar Musulunci ta yi, tana ganin ba su da adalci. Chena da su Zul ne suka raka su suna barin ƙasar. Chena ya yi murna don ya san Amrina ta zama tasa. Don da gaske ta rasa Abdulaziz ta sha guba don kawai ta mutu. Mariya ce ta ankara da wuri, aka yi asibiti da ita. Ba ƙaramin wahala ta sha ba kafin ta samu nasarar ceton ranta. Haka Amrina ta yi ta jinya har ta samu sauƙi, sai dai kullum a buge take. Chena na tare da ita, shi ke kai ta duk wani waje don ta manta da Abdulaziz. A haka har ya samu ta fara son sa, bayan ya ci baƙar wahala. Bayan wata 10 da barin Abdulaziz ƙasar aka yi auren Amrina da Chena. Dole ta haƙura ta zauna da mijinta. Tun da Abdulaziz ya koma Hajja Fatu take nan nan da shi. Ɗoyi take yi sosai, don ciwon ya fara sabawa da maganin. Tun da ya dawo ya ɗora ransa a kan Azizan Baba. Girmanta da natsuwarta har mamaki suke ba shi. Babu abin da yake shiga tsakaninsu sai gaisuwa. Idan ya yi niyya ya amsa, idan bai so ba ko kallonta ba ya yi. Idan kuma ba ta gaishe shi ba ya haɗa ta da Baba Tabawa. Kwance take kan kujera mai cin mutum uku tana waya da Ibrahim, wanda nacinsa ya sa ta bar shi suka fara soyayya. Tambayar ta yake game da bikin saukar su da ta matso. Ba ta san da zuwansa ba tana ta dariya jin yadda yake faɗar yadda yake jin ta a ransa. Fisge wayar ta ji an yi, an buga ta da ƙasa. Wani irin huci yake tamkar zaki. Inna Gaje da Baba Tabawa ne suka fito jin fashewar abu. Ganin Azizan Baba da Abdulaziz tsaye ta rufe bakinta da hannu, ganin ya fasa mata waya da gangan. Inna Gaje ta ce, "Me ke faruwa haka auta?" Ihu Azizan Baba ta kurma tana faɗuwa a ƙasa. Baba da yake lazumin yamma bai san lokacin da ya tashi ba, kamar zai faɗi ya ɗago sandarsa yana fita don ganin abin da ya samu Azizan Baba haka. "Duk kun bi kun sangarta yarinya har wani bata waya aka yi. Wallahi bata isa ta dinga tara mana maza a gida ba." Inna Gaje ta ce, "To don ubanka idan bata kula su ba kai ne za ka aure ta iye? Tun da ka dawo ka takura wa marainiya to Alƙur'an sai ka biya wayar nan." Kuka kawai Aziza take tana sai an biya ta wayarta. Tana magana da Habibi shi ne ya fasa mata. Kowa ya san waye Habibi, don Baba ya ɗauka ma sunan Ibrahim Habibu, don shi ma haka yake kiransa da shi. Abdulaziz ya juya ya fice ganin Baba ya dogaro yanzu sai ya sa yarinyar ta ƙara raina shi. Bai san me yasa yake jin ɓacin rai a duk lokacin da ya ji ko ya ganta da wani ba. Ko ganin gabansa ba ya yi sosai ya nufi fat ɗinsu. Hajja Fatu da ta shigo dawowarta kenan daga asibiti, don yanzu gabanta kumbura yake yi, ga zafi kamar ana sanya mata yaji. Ta yi baƙi ta yi muni, ɗan man bilicin ɗin ma yanzu ya daina ɗaukar ta. Ganinsu a haka ya sa ta ce, "Son ya dai?" Ya tsane ta hakan ya sa ko kallon ta bai yi ba, ya nufi sama. "Mami, Mami!" Yana kiranta daidai ƙofar ɗakin Mami ya ji jiri ya ɗebe shi ya yanke jiki ya faɗi, numfashinsa ya ɗauke. Mami da ke duba littafin Hisnul Muslim tana karanta wasu azkar don yayewar damuwa da ƙuncin zuciya, ta ji kiran Abdulaziz kamar ba a hayyacinsa yake ba. Ajiye littafin ta yi ta fito don dubawa. Flat ta gan shi a ƙofar ɗakin cikin tashin hankali ta fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Son my son, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mai ya same shi haka? Duk ta gigice ta kasa kukan sai taɓa shi take yi hankali a tashe. Da gudu ta yi falon saman firij ta buɗe ta ɗauko ruwa mai sanyi ta dawo tana yayyafawa a fuskar Abdulaziz. Ajiyar zuciya ya sauke yana jan nannauyan numfashi. Buɗe idanuwansa ya yi. Hajja Fatu da take tsaye tana kallon abin da ke faruwa tana fatan Allah ya sa haukan ne zai dawo. Ganin ya farka sai ta ƙaraso tana faɗin, "Me ya same shi anti?" A firgice kamar gaske. Mami tana toshe hanci don wari ta ji lokaci ɗaya tana faɗin, "Wai miye wannan mai wari?" Abdulaziz ya tashi jiki ba ƙwari yana dafa kansa. Mami ta kama shi don ya tashi. Shi ma yana rufe hanci ya ce, "Zan iya." Tare suka shiga ɗakin Maman. "Ba ka da lafiya amma baka sanar ba? Kana doctor kana wasa da lafiyarka son?" Abdulaziz ya ce, "Normal nake, ni ma ban san abin da ya sa numfashina ya sarƙe ba." Mami ta ce, "Uhum, kuma ka ce ai lafiya lau kake. Me yasa wancan yarinyar ta fi kowa ne? Ta yaya za a bar 'yar 16 years kula samari? Kuma Daddy yana gani ba zai tsawatar ba?" Mami ta yi murmushi tana faɗin, "Au, Azizan Baba, ai ba don Baba na son abin da take so ba da tuni ta jima da yin aure. Tun tana JS3 ya so a aurar da ita fa." Zuciyarsa ce ke faman dukan uku-uku ya ce, "What?
Wannan abar za a yi wa aure? Ok, shi ya sa aka ba ta waya, to wallahi na ga uban da zai ƙara zuwa gidan nan. Ba sa ganin Siyama sai da ta kusan gama digiri ta yi aure? Ga Firiti ma ba ta wani kule-kule, ina sane da komai ai. Mami ta ce, to yanzu da ka zo kana wannan hakin, hana Baba za ka yi ko kuwa? Shiru yayi yana tashi da niyyar barin ɗakin. To ai aurar da Aziza shi ne solution a yanzu, saboda kwanciyar hankalin Baba, tunda Allah ya ba ta masu son ta ba ɗaya ba ba biyu ba. Aurar da ita za a yi ta yi karatun a ɗakinta. Abdulaziz ya ce, na rantse da Allah babu wanda ya isa ya ƙara zuwa mana gida. Mu ba a haka a gidanmu. Su je can ƙauyen su yi. Kishi kawai Mami ke gani a cikin idanun Abdulaziz. Abin ne ya mata daɗi, bin sa da kallo ta har ya bar ɗakin. Tun da ya shiga nasa ɗakin yake sintiri, yana faman naushin hannunsa, sai huci yake yi. Mene ne matsalarka Abdul? Me ke damunka? Me kake ji a kanta? Mai yasa ina ruwana da ita ma? Wai ma idan ta yi auren ina ruwana? Kai! Impossible! Ya faɗa yana huci. Kiransa aka yi a asibitin Ashifa. Tun safe ake jiran zuwansa, tun daga Spain aka tura musu shi. Murna suke sun samu professional doctor wanda ya ƙware wajen iya surgery. Jin shiru ya sa MD kiransa don jin ko lafiya. Kasa picking call ɗin ya yi. Bayan wasu mintuna ya samu natsuwa sannan ya yi musu text. Yana turawa ya nufi toilet. Sai da ya ɓata rabin awa sannan ya fito ya shirya, jacket fara ya sanya da baƙin trouser, ya yi stocking. Butterfly necktie ya sa baƙi. Socks and shoe ya sa tare da shirt mai haske. Ya yi kyau sosai ya fito as a doctor ɗinsa. Fuskarsa ba ta cikin yanayin walwala. Wayoyinsa ya ɗauka yana barin ɗakin. Sallama ya yi wa Mami yana sanar da ita zai fara aikin dashen ƙoda. Around 10 za a shiga. Fatan nasara ta yi masa tana ta murna yaronta ya cika musu burinsu. A hanya ya kira Dadi yana sanar da shi ya tafi asibiti. Dadi ma ya yi masa addu'a. Ɓangaren Azizan Baba kuwa ta dinga bori tana sai an biya ta wayarta. Baba duk ya ruɗe yana ta faman rarrashi. Ungo nan, kira min Aminu in sanar da shi aika-aikar da ɗansa ya yi min. Cikin sangarta ta karɓa tana kiran Dadi. Ganin lambar Baba ce ya sa ya amsa da hanzari. Aminu, ka siyo wa Aziza waya wacce ta fi ta ɗanka kyau, don ba zan yarda ba. Dadi ya ce, to Baba, me ya samu wayar tata? Auta ya kwankwatsa mata wayar don mugunta, har nan ya shigo ya ci zalinta ba ta yi masa komai ba. Dadi ya dafe kansa yana faɗin, oh my Allah, ni ban san me yasa son yake son yarda girmansa ba. Baba ya ce, wane girma, ai ya riga da ya gama zubar da shi. Har da faɗin zai kore mata samari, to bai isa ba. Inda ya zauna tuzuru haka yake son ta zauna, to insha Allahu sai na ga auren Azizan Baba ehe. Dadi ya yi mamakin jin wai da gangan Abdul ya fasa wayar. Lallaɓa Baba ya yi da za a siyo wata. Sai da Aziza ta ji da kunnenta sannan ta yi shiru. Tana tsine wa Abdulaziz a ranta. Don idan ta faɗa a fili babu ta babu sai ta saɓa mata. Ga shi dai cutar ta yi amma babu damar magana a kansa. Hajja Fatu tun da ta ji ana faɗin wari ta zame jikinta ta yi ɗakinta. Kuka ta sa, ganin yadda ciwon ta yake ƙara ci. Wanke wajen ta yi tana sanya magani, gaba ɗaya ta zama abin tausayi. Tafiyar ma ta sauya sai ka ce gwami. Ta haka take tafiya. Tana fama da jinya amma gaba ɗaya burinta ta ga Mami a ƙasa. Ba ta da tunani sai na ganin bayanta. A ɓangaren gidansu kuwa Dadi ya janye tallafi 75. Abubuwa sun fara caɓewa. Alanguburo Arabi kuwa ya fara ɗauke-ɗauke, ya addabi mutanen anguwa. Ba dama mutum ya ajiye abu sai ya ga babu. Zaituna da ta yi auren kuɗi kishiya na azabtar da ita. Aiki tamkar jaka, haka take yi a gidan. Ga wanda ta aura ya kafe ta a gidan, mugun tsoronsa take ji. Irin mugayen gardawan nan ne. Duk ta yi laushi ta shiga hankalinta, kuma bata isa ta faɗa wa wani ba, bare a taimaka mata. Ya kafe ta kuma ya ɗaure mata baki. Duk matansa haka yake yi musu, ga kuɗi amma ba a ci. Duk Juma'a ake yanka dabba a gidan, sati-sati ake cin nama ko kifi. Kullum da safe koko ne da ɗumame. Da rana fura da mai, wacce ko arzikin salad babu sai gishiri, don idan kuka cinye yajinku sai wani watan za a daka wani. Da daddare tuwon dawa ne miyar kuka, kullum yaumin, wanda zai kai har ɗumame. Gidansu akwai abinci ci uku a rana kam. Tun da ya shiga asibiti ake gabatar da shi ga sauran ma'aikata. Face mask ne a fuskarsa, hannunsa sanye da hand glove. Theatre room suka yi shi da Dr. Imam da wasu nurses biyu. Matar da za a dasa wa ƙodar na kwance cikin ciwo. Ɗanta wanda za a cire tasa a sanya wa mahaifiyarsa yana kwance yana ta faman faɗin, sannu Hajiya, insha Allahu za ki samu lafiya.
Kayan aiki aka haɗa ya nufi kan saurayin, cikin ƙwarewa ya cire ƙodarsa ta hagu. Aka yi aikin cikin nasara. Barci saurayin yake yi har aka gama bai sani ba. Gaba ɗaya kidneys ɗin matar sun lalace. Duk ya cire ya dasa mata ta ɗanta lafiyayya a ɓangaren damanta. Ƙasa da awa 2 har an gama ya fito. Ofis ɗinsa aka kai shi mai ɗauke da Dr. Abdulaziz Amin Muhammad a saman door ɗin. Haka kan tebul ɗinsa ma akwai wani kwali mai ɗauke da sunansa. Kayan aiki birjik daga side office ɗin, babba ne sosai. Akwai restroom a ciki wanda yake ɗauke da komai na more rayuwa. Zaman jira yake don patient ɗinsa su farka. Dadi ya kira shi ya amsa. "Idan za ka dawo ka biya ka siyo min waya irin ta hannunka," cewar Dadi. Ido ya zaro yana faɗin, "Irin tawa kuma Dadi, me za a yi da ita?" Dadi ya ce, "Umarni na baka." Ya kashe wayar ba tare da ya jira abin da Abdul ɗin zai ce ba. Bai kawo komai ba. Bayan awa ɗaya ya ga Dr. Imam ya shigo. Da murna yana miƙa masa hannu haɗi da faɗin, "Alhamdulillahi. Congratulations, Dr. Abdulaziz." Abdulaziz ya yi murmushin nasara yana faɗin, "Thank you, Dr. Imam." Gaba ɗaya suka nufi ɗakin. Duk sun farka, kowanne yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa ana ta murna sai fatan alkhairi ake masa. Mami ya fara kira ya yi wa albishir tana part ɗin Baba. Su ma sun yi murna da fatan ƙarin nasara a rayuwa. Azizan Baba da Firiti da ke ɗakin Aziza sai haƙuri Firiti ke bata. Har wayarta ta bata akan ta yi haƙuri bata karɓa ba. A wayar Firiti ta sanarwa da Ibrahim abin da ya faru. Hankalinsa ne ya tashi jin yayansu ne ya fasa wayar. Ya san matsayin Aziza da shi. Sanin akwai aure a tsakaninsu ya sa Ibrahim sanarwa da iyayensa a je masa neman auren Aziza. Hankalin Ibrahim bai kwanta da yayan nan nasa ba. Daga asibitin ya wuce siyo waya. Bai san wacce zai siyo a cikin nasu biyun ba. iPhone X ya siya irin tasu, sai dai tashi fara ce wannan kuma ash. Gida ya yi. An yi faɗa da Baba shi ya sa bai bi ta part ɗinsa ba. Dadi ya riga shi shigowa yana part ɗin Baba. Wayar ya ce Abdul zai kawo sannan Baba ya sakar masa fuska. Sai bayan magariba Abdul ya kai wa Dadi wayar. Karɓa ya ce masa kar ka ƙara takura mata sosai ya yi masa faɗa. Dadi ya kai wayar. Tunda Aziza ta ga wayar take murna. Mami ma ta taya ta. Haka ma su Munir da Firiti. Abdulaziz ko da ya ga wai Aziza ya siya wa sai ransa ya ɓaci. Dole ya haƙura. Yanzu tsakanin Dadi da Hajja Fatu babu jituwa. Ba ya iya zama a ɗakinta saboda warin da take yi. Inna Gaji har magani ta sa aka kawo mata daga Mazoji. Kowa zargin Mami yake akan ta sa wa kishiyarta wari. 'Yan Mazoji duk sun ɗauka don zancen da ke yi kenan. Kowa ya san Mami ba ta son 'yan uwan mijinta, bare kuma kishiya. Ana ta zaginta a kan Hajja Fatu. Tun da ya san Aziza ya biya wayar ta ya daina shiga part ɗin Baba sosai. Da safe zai je ya gaishe su ko zama ba ya yi yake ficewa. Duk lokacin da samarin Aziza za su zo yana hospital ba ta son su haɗu, kar ya ba da ita a gabansu. Iyayen Ibrahim ne suka zo tambaya. Dadi ya sanarwa da Baba. Take ya amsa da faɗin, ka sa Auta ya bincika mana waye shi da iyayensa. Dadi ya ce ai yaron ba shi da matsala, idan ka amince a ba su kawai. Baba Tabawa ta ce gaskiya malam ni ba na son wannan yaron. Ga wanda ya koya wa yarinya fitsara har da wani wai Habibi, shi kuma yana faɗin wani shawoli sweetie wai take nufi. Ni kam ba na son ta aure shi. Ta tashi ta bar falon. Inna Gaji ta ce kai jama'a, ku ga baƙin ciki ƙiri-ƙiri, to idan 'yarki ce sai ki hana ai. Baba ya ce bar ni da ita, da ni take zancen. Dadi dai bai ce komai ba don shi har ga Allah ba ya son Aziza ta auri Bare. Ya so Baba ya amince a ba su ita. Sanin idan ya matsa za a ga kamar don ba shi ya haife ta ba. Kullum Baba Tabawa na yi mata addu'ar zaɓin Allah. Haka take sa ta ita ma tana yi. Ibrahim ya matsa sai an ajiye magana. Haƙuri take ba shi. Sai kamun ƙafa da su Munir da Firiti yake. Zaune suke suna hira. Motar Abdul ce ta shigo gidan. Idanuwansa ya sauka a kan Ibrahim wanda ya zage yana ta sanya Aziza nishaɗi. A fusace ya fito ko fakin bai samu damar yi daidai ba bare kashe motar. A buɗe ya bar motar ya nufe su, tamkar wani kumurci. "Tashi ki bar nan," ya faɗa cikin faɗa. Ganinsa da jin muryarsa sai da ya faɗar musu da gaba. A guje ta yi ciki tana fashewa da kuka don iya takura Abdul ya takura mata. Durƙusawa Ibrahim yake niyyar yi, "Tashi malam," cewar Abdulaziz. Yana kaɗa hannunsa alamar warning zai yi ya ce, "Matuƙar kai ne kake hure wa ƙanwata kunne an ce ba yanzu za a yi mata aure ba. Kai wane irin maye ne mara zuciya?" Ya faɗa yana ɗaga murya.
So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.